ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يو أصبر 13 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya. Kamar da aka saba a irin wannan rana muna karanta littafin Mukhtasar Sahih Bukhari daga wannan masallaci na Khalid bin Walid da ke nan Bakirwa, Kaduna. Malam yana kawo mana, muna cin kitab Alamatin Nubuwa, alamomin annabta. Yana kawo mana hadisai da suka ƙunshi dala'il da suke tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duk abin da malam ya kawo mana nan kusan tsakurowa yi, idan wani dalilan suna da yawa. Ya zaɓo hadisan da suka cika sharɗansa. Yanzu yana ba mu labarin hadisan da abin da shafi ba da labarin abu zai faru kuma ya faru. Mutum zai iya dacewa misali ya faɗi cewa kaza zai faru sau ɗaya ko sau biyu ya faru, amma in ya zama ya ba da labarin abubuwa masu yawa cewa za su faru kuma duk suka faru ɗin, to wannan yana tabbatar da gaskiya. Wannan ba sa'a ba ne. Inda sau ɗaya ne sai a ce ƙila sa'a yayi ko? Amma ya faɗa sau ɗaya, sau biyu, sau ba iyaka abubuwan da manzon Allah ce wasu sun faru sun ma ƙare, wasu suna faruwa kuma wasu kuma za su faru. Kuma a galibi wanda yake da maƙiya masu jiran shi suna jiran wani abu ɗan ƙarami su ɓata da'awar shi, to ba zai yi gangancin faɗin abin da ya san bai da tabbas ba ko? To manzon Allah ya faɗi abubuwa da dama wanda suke nuna tabbas ɗinsu cewa Allah ne ya sanar da shi. Isa duk abin da annabi ya ce zai faru, to fa wallahi sai ya faru. Wannan yana cikin ainihin tushen imani. Musulmi ya sakankance duk abin da ka ji manzo Allah ce ya zai faru to zai faru, ko dai ya faru ma ya ƙare ko kuma zai faru zai nan zuwa. To shine malaki ka mana waɗannan hadisan. An Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam iftaqada Thabit ibn Qais فقال رجل يا رسول الله أنا أعلم لك علمه. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa sahabinsa, mana ya neme shi ya rasa, baya ganin shi kwana biyu. Wanda ke ce Thabit dan Qais, ya ga baya ganin sa. Sai ke cewa ina Thabit, kwana biyu bana ganin sa. Domin daga cikin ainihin uslubi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tsarin shi na tarbiyya, wasan duk sahabbansa musamman wanda suke manyan na kusa-kusa wanda suke garin Madina, kowanne manzo Allah yana bibiyar rayuwarsa, yana nuna damuwa da rayuwarsa. In ga kwana biyu bai gan shi ba sai tambaya ina wani, in bai da lafiya ne a je a gaida shi. Ina fata an gane. In wani abu ya same shi dai a bincika. To haka ya kamata mu zamo. Idan muna zaune a guri ɗaya ko a masallaci ko a wani gurin da ake karatu, to duk wanda aka ga san ana ganin shi kullum, to in an ga ba a ganin shi ya kamata a bincika, ko ba ka ba ne? Ba a bar shi ba in ya gaji ya dawo. A bincika a gane me yasa baya zuwa. Idan abin taimako ne a taimaka mai, in abin jaje ne a jajanta mai. Saboda kamar zala ce ban ganin Sabit bin Qais. Wannan Sabit bin Qais ana cewa shine mai huɗuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai huɗuba irin ta alfahari. Idan baki sun zo, to Larabawa su daman sukan nuna alfahari ta hanyar mawaƙi da mai huɗuba.
Mawaƙi wanda zai tashi bayani ce mu ne wane, mu ne su wane, mu ne kaza kaza, ya nuna falalarsu. To manzo Allah in haka ta faru yana da mawaka irin su Hassan bin Thabit a waƙe kenan, da su Ka'ab bin Zuhair. To in kuma a magance ne, to shi wannan Thabit din yana cikin masu tashi su huɗu ba. To sai ya neme shi ya rasa. Sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, ana a'lamu laka ilmuhu, zan gano ma ina yake, zan nemo ma ilimin sa. Fatahu ar-rajul fawajadahu jalisan fi baitihi, sai same shi yana zaune a gidansa, munakkisan ra'sahu, yayi ƙasa da kansa. Fa qala ma sha'anuka, menene labarinka, me yasa ba a ganin ka a masallaci? Qala sharr, ya ce ina cikin sharri. Kana yarfa sautahu fawqa sautin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi mutum ne mai sauti, bai iya magana a hankali ba, in zai magana sai sautin shi yayi saba. To yana daga sautinsa akan sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad habita amalu, ya ce shikenan aikin shi ya lalace. Wa huwa min ahli an-nar, kuma shi dan wuta ne, domin Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga sautin ku sama da sautin annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah yana guri za a yi magana, to ya zama sautin ka yayi ƙasa. Allah ce an tahabata a'malukum wa antum la tash'urun, saboda kada aikin ku ya lalace ku ba ku sani ba. Kun ga wannan babban abu ne ashe. Daga sauti sama da sautin annabi yakan sa aiki ya lalace. Wannan a rayuwarsa kenan. To wanda yafi wannan hatsari ko da bayan rasuwarsa, a ce ma annabi ya ce, ka ce amma kuma wane ya ce, shi ma wannan zai iya lalata ma aiki. Dan wannan ya fi muni ko? Wancan kila abu ne na halitta, wani haka Allah ya yi shi. To daga cikin daga sauti ko wucewa gaban annabi akwai fifita maganar wani akan maganarsa. A ce ma annabi fa ya ce kaza, ce to ai kuma wani ya ce kaza. Allah kiyaye mu. So in dai aka ce ma annabi ya ce, kawai ka miƙa wuya. Dan ba wanda Allah zai tambaye ka akan sa a lahira sai annabi. Ya daɗin kenan, duk wani mutum ko mun falalarsa bai cikin wanda za a tambaye ka kan shi. Eh, dan kun haɗa hanya ne, kun haɗa da shi ne a hanyar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai shi ɗin ake bi ba. To kada ka ji tsoron saba magana kowa inda aka ce ga magana annabi, kowaye shi, ka aje maganarsa ka bi maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah bai aiko mashi ba. Wasu sukan ɗauki ai in aje magana wani an raina shi. Aje magana wani ba raini ba ne. To in raini ne, to aje magana annabi ita ma fa. Kaga ita ce raini mafi muni ko? Kuma wannan shine ya fatsari. Gwara ce ka raina mutanen duniya gaba ɗaya, da ce ka raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan sahabi sai tsoro ya kama shi. Allah ya ce ku daina daga sautin ku sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kada aikin ku ya lalace ba ku sani ba. Da wannan ya ta sauka sai ya ji tsoro. Kun ga yadda sahabbai suke girmama nassi. Yace yana ganin shi dan wuta ne. Alhamdulillah. Yahdikum Allah yuslih. Fatar rajulu fa akhbarahu annahu qala kaza wa kaza. Sai wani mutum ya dawo ya ba manzon Allah sallallahu alaihi labari, ai na je na samu Sabit ya daina fitowa saboda kaza da kaza, ya ce kaza da kaza. To sai manzon Allah ya mai bishara, faraja al-marrata al-akhirah, sai ya ƙara komawa, manzon Allah ya ƙara aika shi ya ƙara komawa a wani lokacin na daban, bi bisharatin azima, da bushara mai girma. Faqala idhhab ilayhi faqul lahu innaka lasta min ahli an-nar walakin min ahli al-janna. Eh, ka je ka faɗa masa kai ba ɗan wuta ba ne, kai ɗan aljanna ne. Daman daga cikin alamun ɗan aljanna shine wanda ke tsoro ke kama shi in abin tsoron ya zo. To nan tsoron da ya ji, tunda shi haka Allah ya halicce shi. Akwai wanda suke da sauti, in zai magana dole zaka ji bai iya magana a hankali. To halittar shi ce. Amma da haka bai ba kanshi uzuri ba sai da aka ba shi uzuri ko? Eh, sai ya ji tsoro. To sai manzo Allah ce a ce mai shi dan aljanna ne. To wannan shine shahid din. A wata ruwaya ma manzo Allah da ya gaya mai ma ya za a yi samu aljanna. Yace amma tarda an ta'isha hamidan wa tamuta shahidan wa tadkhul aljanna? Baka yadda ka rayu abin yabo ba, Ka mutu ka yi shahada kuma ka shiga aljanna. To amma da sai Imam Bukhari ya kawo wannan, manzo Allah ya ce zai yi shahada ko kuma shahadar yi. Kaga manzo Allah ya ba da labarin abu kuma ya mene ya faru. Domin shi wannan sahabi Thabit bin Qais bin Shammas, lokacin da aka zo yaƙin Yamama, shine yaƙin Musailamatul Kazzab mai ƙaryar annabta. Yaki ne da ya ba sahabbai wahala a farkon al'amari, har ma an ja da baya. A cikin wanda suka yi ridda ba wanda ya tara mutane kamar Musailamatul Kazzab. To an dan ja da baya haka a karo na farko, musulmi sun dan ja da baya. To shi wannan Sabit yana cikin wanda suka dawo suka ce lallai fa a koma. Wa tahannata, yasa makan shi alkafani, yasa turare. Mana shi ya shirya mutuwa kenan. Da alkafanin sa ya riga ya sa makan shi turare da kafani, ya to ba gudu ba ja da baya. Ya shiga ya fafata a wannan yaƙin aka kashe shi. Kaga ya tabbata shahada da manzo Allah ya mai bushara ta mene ta tabbata. So wannan shi sa Imam Bukhari kawo wannan hadisin a cikin kitabu alamatin nubuwa ko alamomin annabta na manzo Allah. Duk sahabin da manzo Allah ce mu zai yi shahada, zaka duk shahada sa kai. Wal Barra bin Azib radiyallahu anhu qala qara'a rajulun al-kahfa fi wa fi ad-dari dabbatu. Wani mutum cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul kahf a gidansa. To a gidan kuma akwai dabba ko doki ne an daure shi. Faja'alat tanfir, sai dokin ya dinga zabura kamar yana so ya gudu. Fa sallama ar-rajul, da mutumin ya ga haka, yana sallah ne yana karanta suratul kahf, da ya ga haka sai ya sallama. Da ya sallame sai ya ga dokin ya nasu. Fa idza dababatun, sai ga wani girgije aw sahaba ko girgije, ghashiyatuhu, ta lulluɓe wannan wajen dokin. Fa zakarahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ambata wa manzon Allah ga abin da ya gani sanda ke kan suratul Kahfi. Qala iqra fulan, manzon Allah ce karanta, ka ci gaba da karatu, ai da ka ci gaba da karatun ka yawa ne. Fa innaha sakinatu, domin wannan natsuwa ce, mala'iku ne suka sauka. Nazalat lil qur'an, as-sakina shine natsuwa, amma sakinar da ake nufi shine wannan girgijin da ka gani mala'iku ne suka sako don su saurari qur'ani. Aw tanazzalat lil qur'an, ko kuma suka sako don su saurari qur'ani. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dakhala ala a'rabiyyin ya'udu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen wani a'rabi. Nace a'rabi shine dan kauye, ba balarabe. Wasu sukan yi kuskure su ce in ce al'arab su ce larabawa. Ya ko wani dan shi'a da yake bisan larabawa. Da daɗewa wannan kusan fiye da an kusa shekara 10 20 ma zan iya cewa muna tattauna da shi, sai ke cewa ai larabawa munafukai ne gaba ɗayansu. Na ce me yasa? Ce ai Allah ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaq, ai larabawa sun tsananin kafirci da munafunci. Ce ai to ai arabu ba larabawa ake nufi ba, ana nufin yan ƙauye. An gane ko? Duk ɗan ƙauye ko balarabe ne ko balaraba ba ne sunan shi al'arabu. Ya wancan zamanin an fi samun munafukai a Laraba saboda suna nesa da annabi. A yan ƙauye afuwan nake son ce, a yan ƙauye. Amma Laraba daidai suke da kowa. Sauran al'ummomi yadda fina da fifiko ko su suka yada musulunci. A cikinsu akwai mutanen ƙwarai, akwai kuma mutanen banza, ko ba ka ba ne? Kamar yadda Hausa ma akwai na ƙwarai akwai na banza. Saboda zaka ce Laraba gaba ɗayan su kaza ba ne, amma Larabawa su ne tushen musulunci. Kuma da wahala musulunci ya ci gaba a duniya in ba da ƙarƙashin jagorancin Larabawa ba. Isa Turawa suka fi sa musu ƙahon zuƙa fiye da mu. Yadda suke barin mu mai addini ba suka barin su ba. Saboda in Larabawa suka yunkura, dama su suka koyar da musulunci, su ne makoman duk mutane, zaka gurin suke zuwa su koyi addini. Yasa ba a son a ga sun tsaya akan addini. Amma duk da haka, ni abin da nake cewa Larabawa umuman, idan kana so ka yi bayani a yanzu a halin da muke ciki, to za ka iya cewa mutanen ƙwaransu, ma'anan masu addininsu, sun fi mutanen ƙwaranmu yin addinin da gaske. Wanda suke masu addini a cikinsu kuma suna da yawa riƙe addininsu. In ka gwada da irin da masu addini a cikin mu irin nan ƙasar Najeriya, za ka samu sun fi mu riƙe addini. Tsawon daga malamansu da masu kuɗinsu da waye da waye.
To kuma in ka da ɓangaren 'yan banzan su, to kuma sun fi wani zubin sun fi 'yan banzan mu. Idan mu nan zaka ga wasu suna da kunya. Kamar abin da ya shafi sukar addini, da wala ga Bahaushe ya fito yana sukar addini, ya ce ma kuma shi musulmi ne, sai dai a zuciyar shi bai gamsu ba ko yan boko aqida akwai suna nan, amma yana tsoro ba zai zo ya ce maka, amma su suna nan ire-iren su, an same su kuma ana ƙara samun su. Wani ma rubuce-rubuce suke a kowace ƙasashen Larabawa, wanda suke rubuce-rubuce wajen sukar addini da sukar musulunci, kuma Larabawa ne, ilmaniyawa kenan. Kwanan nan akwai wani da yake cewa dan Saudiya ne, suna nan yanzu marubuta a Saudiya masu, kuma gwamnati ta saka musu mara, irin su ma ake so. Za ga ministoci irin ministan watsa labarai, manya-manyan mukamai za ga irin su ake bayarwa. Saboda hatsarin da ake ciki yanzu, mafi yawancin yara a ƙasashen Larabawa, musamman Saudiya, za ga wanda suke boko za ga Amerika ne alƙiblarsu, can suke zuwa su yi boko. To kuma irin wannan suka fita wajen, za ga in sun dawo su ake tunkuɗawa gaba-gaba a duk wasu manyan mukamai, za ga su ake sawa. So za ga shi balarabe da ya sa kyalle, amma ba ruwan shi da addini. In yayi magana sai ka riƙe baki. So ƙoƙari suke su raye jahi. Yanzu suna ganin wai su suna buƙatar tarihin su kafin zuwa musulunci. Tarihin jahiliya kenan ko? Wannan tarihin suke buƙata. Wanda suna so su ci gaba sai sun koma zuwa ga tarihin su bayan musulunci. Ma lokacin su Abu Jahal kenan da su Imrul Qais. To irin su suna nan yin iska, amma kuma akwai mutanen ƙwarai, ba wai dukkan su ba ne. Sai dai lil asaf shadid yanzu iskar da ta kada to ba mutanen ƙwarin fa ba su ba ne da ke da gwamnati a hannu. Mafi yawancin mutanen ƙwarin ma suna kurkuku, an kama su an garkame. Yanzu malamai da yan jaridu masu kishin addini da suke kula a kurkukun Saudiya, Allah kaɗai san yawansu. Amma yan iska da yan rawa wannan suna nan suna shaƙatawa, suna sakata suwala. To saboda haka shahidi ba a yin kuɗin goro a ce duka kabila kaza ko 'yan ƙasa kaza lalatattu ne. Akwai mutanen ƙwarai sosai. To a shahidi in an ce a arabiyun shine ɗan ƙauye, ba balarabi ba, an gane ko? Ya'uduhu, ya je wajen ɗan ƙauye yana so zai gaida shi. Faqala, ya ce wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ala maridin ya'uduhu, mazala ya kasance idan ya je wajen mara lafiya zai gaida shi, qala yakan ce la ba'sa tahurun insha Allah. Babu matsala, babu laifi, ai jikin ba laifi ko, shine la ba'as tahurun insha Allah. Insha Allah wannan rashin lafiyan kafara ne, tsarki ne gare ka, zai zama ma tsarki, za a wanke ka daga zunubanka. Fa qala lahu, da manzo Allah ya je wajen wannan dan kawai sai ce la ba'as tahurun insha Allah, babu laifi, jikin naka babu laifi, insha Allah zai zama ma tsarki, zaka warke ya zama ma kafara. Qala, sai wannan ya ce qulta tahurun, cewa kai tsarki, in ji shi wannan mara lafiyan ko? Yace kalla, a ba magana tsarki, bal hiya humma, ai kawai wani irin zazzaɓi ne tafuru take tafarfasa a jikina, au tathuru, ko kuma take kaman ainihin tawa take yunkuri a jikina. Tathur take yunkuri ala shaykhin kabir, akan tsoho mai girma, tuziruhu alqabr, za ta kai shi makabarta ne kawai. Kun san shi dan kauye wani bai iya magana ba ko? Isa manzo Allah ce man ba da jafa, man ba da jafa, duk wanda ya shige kauye can cikin kauye ya zauna, to zaga yana da jafa'i. In ba masu, akwai masu natsuwa cikin su da masu ilimi da masu zuwa birni da sauransu, amma mutum ya kule cikin ƙauyen nan, za ga yanayin siyasar zama da mutane da magana, za ga wani bai iya ba. Kaga an ce mai wai babu laifi, kaman a ce ba ya jiki, ba cewa ke da sauƙi ba ko? To shi sai ce kai ba sauƙi. Eh, shine ma'anar magana shi. Ba ya zai, shi yana jin jiki sai ce ba sauƙi. An ce mai la ba'as, jikin babu laifi, insha Allah tsarki ce, a'a ba wani magana tsarki. Bal hiya humma, kawai dai zazzaɓi ne tafuru, yana tafarfasa a jikina, ko yana yunkuri akan wani dattijo mai girman shekaru, tuziruhul qabr, za a kai shi makabarta ne kawai. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce haka kace? Fa na'am, idan shikenan abin ya tabbata kamar yadda ka faɗa. Da manzo Allah ya faɗi wannan magana ce bai yi wuni da ya mutu ba. Manzon Allah gatsi. Manzo Allah in kai magana ce to shikenan. Akwai wani da ya zo yana cin abinci da hagu.
Manzo Allah ce kul bi yaminik, haba ci da dama mana. Yace la astati, ce ba zan iya ci da dama ba. Kuma girman kai ne fa, ba zai iya ba ne. Sai manzo Allah ce lastata'ta, kada Allah saka iya. Tun daga ranar kar hannun daman shi ya kame, bai ƙara daguwa ba, sai zama shan inna. Ma rafa'aha ila fi, daga ranar bai ƙara samun damar ya daga hannun shi ya kai ga bakin shi ba. Tunda ya ce ba zan iya ba, manzo Allah ce to kada ka iya din. Shikenan sai hannun ya kame. Wani kuma ya zo bako, kai ya sunan ka? Yace suna na gobara. Harik sunan shi gobara. Kun san a jahiliya haka suke. Kawai duk sunan da ya mutum sai mutum ya samu sunan dan shi kal kare, ko alhajar dutse, ko kuma alharb sunan shi yaki. Akwai Abu Sufyan ibn Harb, sunan baban shi yaki. Ba ruwansu kawai. To sai manzala ce a'a, gobara ta yi zafi da yawa, me ka canza ka zama salim mana. Sai ce a ni haka babana ya samu. To shikenan. Bai koma gida ba sai da gidan shi ya ƙone. Ba ya ce sunan shi gobara ba, ce canza ki canzawa. To shi sa wannan da ya ce shi yana ganin haka ba, shi yana ganin cikin nan dai ba sauƙi, yana ganin cutar da za ta kai shi kabari. Manzala ce to shikenan, hakan ya faru. Shi sa abin da Bahaushe nake cewa ba sauƙi ko, kaga abu ne mai kyau. Za ga mutum yana jin jiki, ya jiki ce da sauƙi, to kaga yana da kyau. Eh, za ga mutum duk yanda ya kai amma dai da sauƙi. Kuma dan adam idan yayi tunani duk yanda zai samu kanshi fa akwai sauƙi, ko ba ka ba ne? Domin duk ciwon da kake yi akwai yiwuwar ya fi haka, ko babu yiwuwa? Akwai yiwuwa. To in ka tsaya iya wannan aka ce ya kan ya jikin naka, ka ce da sauƙi, tunda har ma za ka iya magana. Ai akwai wanda ya kai matakin da ko an ce in ma bai ma san wa yake kan shi ba ko? Kaga wanda za ma a zo a same shi cikin hayyacinsa har a ce mai ya jiki, lallai da sauƙi, tunda har zai iya magana, ko ba ka ba ne? Wa Anas radiyallahu anhu qala kana rajulun nasraniyyun. Anas ce akwai wani mutum ba nasare, fa aslama, sai ya musulunta. Wa qara al-baqara wa ala Imran, hamma ya je ya karanta Baqara da Ali Imran. Fa kana yaktubu lin-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana manzo Allah rubutu. Fa ada nasraniya, sai ya ridde koma addinin shi na nasara. Da ya ridde kuma sai je yana ƙarya. Fa kana yaqulu, sai je yana cewa ƴan uwansa, ma yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu. Yace ai Muhammad na musulunta nan fa wallahi bai san komai ba sai abin da na rubuta masa. Eh, idan na rubuta wani larabci na nace wannan aya ce kai kace rubuta, shikenan sai ki aya ce, aya ce. Sai abin da na ga dama shi nake rubutawa. Ai ko dai fara wannan ƙaryar nan take Allah ya kashe shi. Fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe shi. Aka ce lam yalbath an qasama Allah zahra. Bai daɗe yana wannan ƙarya ba Allah ya karye gadon bayansa ya mutu. Fa dafanuhu, aka je aka burne shi. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu, sai ya waye gari ƙasa ta bulluko shi. Saboda wannan kaga kafircin shi ai mimuni ne ko? Ya musulunta ya koma kafirci, kuma ya je yana kare cewa wai annabi bai san abin da yake rubuta mai ba. Na wahayi fa. In annabi ya ce ya rubuta mai aya biyu sai ya rubuta aya uku, kuma annabi bai gane ba. To da Allah ya kashe shi sai kuma aka birne shi, ƙasa ta bulluko shi. Ana waya gari sai gashi an bulluko shi. Faqalu hadha fi'lu Muhammadin wa ashabi lamma haraba minhum. Sai suka ce a wannan ai Muhammad ne da sahabbansa suka yi wannan, suka tuno shi. Lamma haraba minhum, saboda ya gudu ya bar addinin su, shine suka je suka tuno shi. Nabashu an sahibina, sun je sun tuno kabarin mutumin mu, dan uwan mu. Falqahu, sai suka jefar da shi. Saboda kamun gane, fa hafaru lahu, sai suka je suka ƙara wani rami. Fa a'maqu, suka yi rami mai zurfi. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu, yawa gari ƙasa ta ƙara bulluko shi. Fa qalu, sai suka ƙara cewa hadha fi'lu Muhammadin wa ashabi, wannan dai aikin Muhammad ne da sahabbansa. Nabashu an sahibina lamma haraba minhu fa alquhu, sun tono mutumin mu saboda kawai ya gudu ya bar addinin su, yasa suka tono shi suka jefar da shi. Kharij al-qabr, wajen kabar. Fa hafaru lahu, su wannan yawan shi suka ƙara haƙa mai wani rami. Fa amaqu lahu fil ardi, suka ƙara mai zurfi mastata'u, matuƙar yanda za su iya. Suka yi zurfin da suke ganin dai yanzu da wahala iya gano iya ƙara tono shi. Fa asbaha, yawa yi gari wa qad lafazathu al-ard.
Ƙasa ta ƙara bulluko shi a sama, yani munin shi ƙasa man ba ta iya ɗauka shi ba. Fa'alimu annahu laysa minan nas, ya gano cewa wannan fa ba aikin mutane ba ne, aikin Allah ne. Dan Allah musu ayar sharrin da ya je na yi ko fa alqawhu, sai suka ainihin jefar da shi, sun gaji. Kaga wannan ma dalili ne na annabta, domin wannan ƙaryar da ya ma annabi ƙarya ce mai muni. Isa nan take Allah ya ɗauki mataki akan shi. Akwai kafiran da ake ma jinkiri sai sun je lahira ko, amma shi wannan kafircin nashi yayi muni. Ka ce wai kai kake mu kana manzo Allah bai san me kake rubuta ba. Isa Allah ya mai wannan nuna wannan aya. An Jabir radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam hal lakum min anmar. Lokacin da Jabir ya aure, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin kayan da aka kawo amaryarka na aure akwai wannan zanin gadon mai tsananin taushi, shine anmar, ko kace ko wani irin kafet mai taushi da ake kawa. Qala wa anna yakunu lana anmar. Manzo Allah ce sai shi Jabir ya ce ina za mu samu wannan mayafin, ai wannan mai tsada ne. Qala ama innahu sayakunu lakum al-anmaq, amma nan gaba za ku samu, za ku kai matakin da za ku mallaki wannan mayafin. Fa ana qulu laha, to lokacin da matar shi ta siyo wannan mayafin, ya ce ina ce matar shi akhiri anna anmataki, ke wannan wani irin mayafi ne haka, ja shi baya haka, ni ban san shi, yayi tsada da yawa, yayi abin nan. Fa taqul, sai ta ce mun alam yaqul an-nabi sallallahu alaihi wasallam innaha satakunu lakum al-anmaq, ashe manzo Allah bai gaya mana ba da mun cewa nan gaba za mu mallaki wannan anmaq din. Fa da huwa sai in bashi. Kamar ita ta kafa hujja akan halaccin amfani da shi, tunda manzo Allah ya ce nan gaba za su mene, za su mallake shi. To amma wannan istidlal din laysa musallan fi kulli waqt, cewa da abin da manzo Allah ya ba da labari abu kaza zai faru, wannan bai nuna halaccin abin. An gane ko? Wannan kadai baya nuna cewa abin halal ne. Akwai abun da za a iya cewa halal ne in annabi ya ce zai faru kuma ya yabe shi. Amma ko wasu abubuwan kamar alamun tashin alkiyama, ko kawai labari manzo Allah ke bayarwa, kamar ya ce nan gaba za ka ga mutum ɗaya a da mata 40. Duk da akwai fassara biyu game da mutum ɗaya da mata 40, wasu ka ce auren su zai. Kaga wannan in mu ɗauke shi akan auren su zai, wannan yana nuna halaccin haka. Amma zala da ya ba da labarin cewa a ƙarshen duniya, duniya za ta lalace har ya zama mutum ɗaya a mata saboda yawan mata. To shi sa malamai suka ce ba lalle in manzala ce abu kaza zai faru, to wannan bai nuna halaccin abin in ya faru. Sai dai kawai wani abu ne na abin da Allah ya kaddara, Allah ya mai wahayi cewa nan gaba kaza zai faru. Ina fata an gane. Sai dai in an ga ya ba da labarin ababi na yabo, ya ce zai faru kuma ya yaba abin, to wannan sai nuna halacci. An Sa'ad bin Mu'adh radiyallahu anhu annahu qala li Umayyah ibn Khalaf, li Umayyah ibn Khalaf. Sa'ad bin Mu'adh sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan mushrikin Umayya dan Khalaf, inni sami'tu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yazmu annahu qatiluk. Ya ce ni na ji Muhammad fa yana cewa zai kashe ka, lalle shi zai kashe ko kuma musulmi za su kashe ka. Kala iya, ya ce ni din? Kala na'am. Yace kaifa? Qala wallahi ma yakdhibu Muhammad idza haddasa. Yace wallahi Muhammad baya ƙarya in ya ba da labari. Fa qatalahu Allah bi Badar, Allah ya kashe shi a yaƙin Badar. Wa fi hadha hadisi qissa, a wannan hadisin akwai kissa. Hadha madmunul hadith minha, wannan shine abin da hadisin da ya kusa. Yanda labarin yake, shi Sa'ad bin Mu'az abokin Umayyah ibn Khalaf. Idan Sa'ad bin Mu'az ya zo, shi Sa'ad bin Mu'az dan Madina ne, yana cikin al-Ansar. To idan ya zo garin Makka zai yi dawafi, zai yi umara tun a jahiliya mu kenan, yakan sauka a gidan abokin shi Umayyah bin Khalaf. Musamman zaman su Laraba suna da al'ada, in dai ka shigo gari to fa kana buƙatar wanda zai baka kariya, in baka ba sai a ci mutuncinka. To dole ka samu babban mutum ya zama kai bakon shi ne. To shi ma Umayya bin Khalaf in zai wuce Madina, zai tafi garin Sham harkar kasuwancin shi, Madina ce hanyar su. To shi ma yakan sauka wajen Sa'ad bin Mu'az. Kaga abokan juna ne kenan. To har bayan manzo Allah ya hijira, mutanen Madina sun musulunta kafin an yaƙin Badar kenan. Sai Sa'ad bin Mu'az ya ƙara zuwa Makka, ya zo aikin umara. Saboda kai sauka dai a gurin abokin shi na da, duk da dai shi ya musulunta, shi kuma bai mene bai musulunta, amma dai ba fasa abotan ba. To sai yake ce mai dan duba min, ka san yanzu garin naku sai a hankali, dan duba min rana ta yi lokacin babu kowa, in je in samu in yi dawafi. Yake da ce ba matsala. Ya duba mai lokacin da kafafuwa suka ragu, Ya ce zo mu je yanzu ka je ka yi dawafi ba mutane. To suna cikin dawafin sai ga Abu Jahl ya hange shi, ya ce wa nake gani haka? Ya ce Sa'ad bin Mu'az ne. Ya ce sannu ka zo kana dawafi da Ka'aba hankalinka kwance, alhali kun je kun ba 'yan ta'adda ka mafaka. Su 'yan ta'adda musulmi ko? Mana da yaranmu ne ko? A yaranmu ne musulman zala 'yan ta'adda ne a wajen gwamnatin Abu Jahal, ita ce gwamnatin Amerika da ake. Ya ce ka zo kana ɗawafi da Ka'aba alhali kun tattare 'yan ta'adda 'yan tawaye, sun yi mana tawaye, sun bar iyayensu, sun kafirta mu, sun zazzage mu, sun ci mutuncinmu, sannan ku ba su kariya, kuma ka zo ka dawo garin namu kuma kana ɗawafi. Sai suka fara hayaniya kaca kaca. Sai Sa'ad bin Mu'az ya ɗaga murya, sai shi Umayya bin Khalaf ya ce ka daina ɗaga murya ga Abul Hakam fa, dan su ba su ce mai Abu Jahal, Abul Hakam suke cewa, dan shine shugaban wannan, huwa sayyidu hadal wadi, wannan wadin, wannan garin na Makka shine shugaban shi, ka daina ɗaga mai murya. Ya ce kai da Allah ya mun shiru, abinda annabi ma ya ce shi su za su kashe ka. Yana gaya maka ce ni, ya ce tabbas kai, ya ce ai za su kashe ni, ya ce oho, ya ce dai za su kashe. To su kuma mushriki sun san annabi magana fa baya karya. Su karan kansu tun da ya gaya mai cewa zai kashe kenan sai jikin shi yayi, ya ce tab, ai Muhammadu fa yi magana baya karya. Amma tun da dai ya ce za su kashe ni, to ai na zai kashe ni, to ba ni ba barin Makka. Duk ba a Makka dai zai wahala a kashe ni a Makka. Tunda lokacin su ne ko? Ya ce ya daina zuwa ko ina. Ya je gaya wa matar shi, ya ce kin ji abin da ɗan uwana na Yathrib ya gaya min kuwa na Madina, ya ce wasu ce za su kashe ni. Ya ce to ai ko ka san Muhammad baya karya. Lalle kam za ka mutu. Ya ce to ai ba zan ƙara barin garin nan ba. To ina ai la yunji hadaru min an qadar. Taka tsantsan ai ba ta maganin kaddara. Ana nan sai ga yekuwa ta zo yaƙin Badar. Ana cewa a fito yaki, a fito yaki. Umayr bin Khalaf bai manta da wannan magana ba, ya ce ba yadda zan rabu da su. Duk da akwai dukiyar shi. Abu Jahl ya ce ya daga ka zaune, ya ce a ba za ni ko ina ba. Ni ba ka ganin na girma? Ku je dai zan ba da dukiya amma ni ba zan je ko ina. Ya ce a'a ka tashi kai shugaba ne fa. Shugaba ne, in kuma ba za ka je ba shikenan. Mu kawo ma turaren tsinke ne na mata ka zauna a gida, ka zama mace. Tajammar, ka zama mace. To ka san su kuma Larabawa da anafa ko? Da su ba su san a nuna an raina su. Ya za a ce ya zama mace yana cikin shugabanni na Qurayshawa? Au ka zama mace, duk manyan Qurayshawa za su fita. Wasan yaƙin Badar duk wani babban Bakuraishi sai da ya fita. Ina ga Abu Lahab ne kawai bai je ba. Shi ma yaƙin ya biyo shi har gida ya kashe shi. Abu Lahab bai je yaƙin ba, amma manzo Allah. To amma yana zaune bayan an gama yaƙin Badar din, wanda suka sha da kyar ɗin nan suna dawo ɗaya bayan ɗaya, ka san an tafi da tare amma a rarraba aka dawo. Yau sai a ga wannan ya zo shi kaɗai. Yaya? Ana zaune a wajen wani makeri yana ƙira. Sai ga wani ya dawo ya bullo. Aka zo aka taru. Yaya waya yaƙi labarin yaƙi? Yana ba da yaƙi, ka yaƙi ba ji da daɗi ba, an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. Ai mu abin da ya ba mu ma mamaki. Kana cikin faɗa da mutum ɗaya sai ga mutum 10 sun duro gabanka. Ka rasa daga ina suka fito. To akwai wani makeri yana kira, gwangwam ya ce mala'iku ne. Shi bai na maka fa irin masu surutun nan. Abu Lahab sai haushi ya kama shi, sai hau dukan shi. Ka ji wa kashi zai huce. Ya hau jibgarsa. To akwai matar Abbas, Ummul Fadl, mahaifiyar Abdullahi dan Abbas, da yake bawan su ne. Kawai ita ma ta ɗauko wani ƙarfe ta hau dukan Abu Lahab. Kawai zan gaga bawa ne, mai gidan shi baya nan, mai gidan shi ne Abbas yana can an kama shi. Za ka hau dukan shi dan ya ce mala'iku ne. Da mai su ta su ita ummu mahaifiyar Abdullahi dan Abbas ta musulunta, amma dai bata yi hijira ba saboda mijinta bai musulunta ba. Saboda haka sai ita ma ta hau dukan shi. To wajen dukan sai ta fasa mai kai. To wannan fasa kan da ta mai shi zama ajalin shi. To shi ma Abu Lahab bai daɗe ba, ana gama yaƙin Badar shi mai mutu. To sai zama shi Umayyah ibn Khalaf yana cikin manyan Quraysh, abin da ke cewa duk manyan Quraysh sun je yaƙin. To sai ya ce shi ba zai je yaƙin ba. To sai Abu Jahl ya ce to ai ka zama mace shikenan za mu baka da mata. To sai wannan kishi sai kuma ya kama shi. Amma aniyyar shi bai ne zuwa ba.
Sai ya je cewa matar shi, wannan dan banzan fa Abu Jahal ya matsa mu, amma dai zan fita kwana ɗaya kwana biyu, kamar zan je in an yi hanya sai in juyo. Wane shi ya tafi da niyyar ba zai je Madina ba. In an je kwana biyu zai jiyo, zai jiyo, zai jiyo, amma dai yana so ya jiyo, amma yana kallon Abu Jahal kai ya juyo aibata shi. Haka dai ya daure ya je yaƙi. Da ya je yaƙin, Umayyah ibn Khalaf shine mai gidan Bilal. Da Bilal da bawansa ne. Bayan Bilal ya musulunci, ta mai azaba, ya ta mai azaba, ya ta mai azaba, har Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya sai Bilal ya mene, ya yanta shi. To yaƙi ya rincaɓe can, sai suka ido huɗu da Bilal. Ya ce to shikenan, ai la najautu in naja, in kaga wannan ya koma gida to ni ba zan koma gida. Saboda haka an yaƙi har shi ma ya zo ya rugu a guje ya ɓoye bayan Abdurrahman bin Auf, yake cewa na yi saranda, a kama ni in ba da fansa, na zama kamun mun yaƙi. Bilal ya ce wa ne kai, ai ba maganar kamawa ba, za ka kamu ba. Yayye ko ya ce ya mutan Madina, ga Umayyah bin Khalaf ra'sul kufr, yana cikin manyan manyan kafiran duniya, ku zo. Abdurrahman yana bashi kariya, ina ya ga an mai yawa, ya ce shike ne, ce kai unju bi nafsik, nemi gurin gudu. In take suka kashe shi. To kaga mun abin da manzo Allah ya ba da labari ya faru ko? To in manzo ko manzo Allah cewa zai kashe wani, wallahi sai ya kashe shi. Akwai wani da yake cewa shi wannan Umaytu bin Khalaf din, akwai dan uwan shi, na manta sunan shi, dan uwan shi ne shi ma bin Khalaf. Saboda haushin an kashe mai dan uwa, da aka zo yaƙin Uhud ya ce to shi kuma sai ya kashe Muhammad, sai ya kashe Annabi. Yace shi ma in dai ya koma gida to Annabi ba zai koma gida. So ga lokacin da yaƙin ya abin nan ya ɗauko mashi yana cewa ina Muhammad, la najautu in naja. Sahabbai suka ce gashi na fa ya taso yana cewa zai kashe kace mu je mu abin da shi. Manzo ce duk ku dare ku bani da shi. Da ya taso manzo ya anshi mashi a hannun wani, ya girgiza mashi, ya kawo mu manzon Allah mashi, manzon Allah bai shame su ba, manzon Allah ya dan karce shi haka. Shikenan ya koma yana ihu yana cewa Muhammad ya kashe ni. Manzo Allah ya ce ni zan kashe shi. Da ya je yana cewa zai kashe shi, sai manzo Allah ya ce ku bar shi, ni zan kashe. Manzo Allah dan ya kushe shi haka kawai da mashi. Aka koma gida yana cewa Muhammad fa ya kashe ni. Suka ce ah, to ai dan ciwo ya ji ma, ba wani abu ne. Ya ce a'a, ya ce ai tunda Muhammad ya ce zai kashe ni, ai ko miyo ya tufa musu ya kashe. Kaji mushriki ne ya sani, amma saboda girman kai ya ce zai kashe Annabi. Manzo Allah ya ce ku bani. In ya wannan ya kushin da manzo Allah mai shi ji yake kamar an daura mai wani dutsen Uhud a kansa. Ƙarshe a hanya ya mutu. Ba shahid, akwai irin wayannan da su manzo Allah ce za mu kashe su ko zan kashe shi, za ga gaba ɗayan su abin yakan tabbata. Yasa su kansu Qurayshawa duk da kafircin su, akwai sanda manzo Allah ya musu addu'a sai da hankalin su ya tashi. Sun ma manzo Allah izgilanci, sun mai izgilanci. Manzo Allah ya ce alayka bi fulan, alayka bi fulan, sai kuma abin ya musu ya ba su tsoro, saboda sun san manzo Allah ya addu'a Allah ya kan amsa. Wa an Usama bin Zaid radiyallahu anhu anna Jibril alayhi salam ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa indahu Ummu Salma. Jibril ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin a gurin sa akwai Ummu Salma. Fajala yuhaddith thumma qama, ya zauna da yana ba manzo Allah labari sannan sai tashi. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Ummi Salama radiyallahu anha man hadha? Bayan Jibril ya tashi sai manzo Allah ke cewa Ummu Salma wannan da ya tashi ko kin san waye? Au kama qala, ko kamar yana ce qalat hadha Dihiya, ce ana san shi mun Dihiya ne, Dihiyatul Kalbi ne. Qala tace ai wallahi ina rantsuwa da Allah ma hasibtuhu illa iyyahu, ban ɗauka ba, ban yi zato ba sai cewa shi wannan Dihiyan ne. Allah hali Jibril ne ni ban sani ba. Hatta sami'tu khutbata nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, har na ji manzo Allah yana huɗu ba, yukhbiru an Jibril, yana ba da labarin cewa dazun Jibril ya zo ya ce min kaza, au kama qala, ko kuma yadda sai na gane cewa shi ba Dihiya ba ne, Jibril ne. An Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna rasulun qala ra'aytu an-nasa mujtami'ina fi sa'id. Manzo Allah mafarki yana ba da labari cewa na yi mafarki na ga mutane kamar sun taru a wani fili. Fa qama Abubakar, sai Abubakar ya tashi, fa naza'a zanuban aw zanubain, sai ya jawo ruwa guga ɗaya ko guga biyu. Wa fi nazihi da'af, amma jan da yema akwai rauni, ba rauni na raunin aiki ba, a raunin rashin bai daɗe na ja ba. Wallahu yaghfiru lahu, Allah ya gafarta mai. Wannan Allah ya gafarta mai ba wai dan yayi laifi ya wannan kaman magana ce ake cikawa kace Allah ya gafarta ma wani. Summa akhadha Umar, sai Umar an shigo gar, fastahalat gharban, sai ta zama katuwar guga. Wannan ishara yake yi zuwa ga zuwa ga khilafa ko Abubakar Siddiq sun da ya khilafanci bai daɗe yana yi ba, shekara 2 da wata ko 6 ko wata 5. So sannan kuma an fara yaƙe-yaƙe, amma ba a yi futuhat ba, musulunci bai gama duniya ba kamar lokacin Umar. To lokacin Umar musuluncin ya yaɗu, shine ma'anar fasaharat gharba, sai guga ta zama katuwar guga. Falam aura abqariyan fi nas, ban taba ganin wani gwarzo cikin mutane. Wace abqari shine shugaba da babu irinsa. To ban taba ganin shi ba a cikin mutane, yafri faryahu, wanda yake aiki mai girma irin aikin Umar radiyallahu anhu. Hatta darban nasu bi atan, har mutane suka koshi kamar ka ce raƙumansu sun sha ruwa, sun je sun gurfana a gurin da suke hutawa, kowa ya sha ya koshi. To wannan ma manzo Allah ya mafarki, kuma abin da ya ba da labari ya tabbata ko. Wannan ishara yake zuwa ga shugabancin Abubakar Siddiq da kuma shugabancin Umar ibn al-Khattab. Ina fata an gane. Eh, Abubakar Siddiq banza Allah ya ce fi nazihi da'af, ba wai raunin yana koma ga Abubakar ba ne. Raunin yana koma zuwa ga lokacin da Abubakar ya ɗauki shugabanci an samu ridda, wasu sun yi ridda sun bar musulunci. Ina fata an gane. To kuma Abubakar Siddiq a shekara 2 ya dawo da su. Bisa wannan fitina Abubakar shi ya maganinta da taimakon Allah subhanahu wataala. To raunin da ake ishara shine abin nan ƙarancin shekarun da yana shugabanci, bai daɗe yana shugabanci. Amma lokacin Abu Umar radiyallahu anhu, to a lokaci yayi shekara wajen 10 da motsi yana khilafanci. Kuma lokacin ne musulunci ya shiga ainihin ƙasar Sham da ƙasar Iraki, aka yaƙi Rumawa da Farisawa, aka rusa ainihin gwamnatocinsu. To shi yasa musulunci ya samu ƙarfi na sosai a lokacin Umar bin Khattab. Wa anhu radiyallahu anhu anna al-yahuda ja'u ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakaru lahu anna rajulan minhum wa imra'atan zanaya. Suka ga ya bashi labarin cewa wani mutum da wata mata sun yi zina. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce musu, ma tajiduna fi at-taurati fi sha'ani ar-rajul, to me kuka samu a taura game da jifa? Akwai maganar jifa a taura? Fa qalu nafdahuhum, a babu jifa, mu mutum yayi zina akan kunyata shi ne, wa yujladun, sai a musu bulala. Qala Abdullah ibn Salam, sai Abdullah dan Salam ya ce, kadhabtum inna fiha ar-rajul, kun yi ƙarya, a cikin at-taura akwai jifa. Fa atawu bit-taura, sai suka zo da at-taura, fa nasharuha, suka buɗe ta. Fa wada ahaduhum yadahu ala ayati rajul, yawa sai wani mutum cikin su sai sanya hannunsa akan ayar da take maganar jifa. Fa qara ma qablaha wa ma ba'daha. Yau da ba su da kunya ko? Eh, a kawo a taura, amma wani sai ya sa hannun shi sai ya danne, sai ya karanta abin da ke kafin ayar da abin da ke bayanta. Fa qala Abdullahi ibn Salam, sai Abdullahi ibn Salam ce, irfa yadaka, to dan daga hannunka mana mu gani. Fara'a farafa yadahu, sai ya daga hannunsa, fa idza fiha ayatul rajul, sai ga ayar jifa. Qalu sadaqa ya rasul ya Muhammad, yayi gaskiya, fiha ayatul rajul, a cikin at-taura akwai aya ta jifa mutum ya yi zina, da in yayi zina bayan aure kenan. Fa amara bihi ma rasulullah sallam farajamahuma, sai manzon farujima ko sai manzon Allah ya ba da umarni sai aka je aka jefe su. To shahid na wannan hadisin shi ma alamar annabta ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah bai taɓa karanta at-taura ba, karatu na haka ya karanta ta bai taɓa karanta ba, amma ya ba su labarin cewa a cikin at-taura akwai ayar da take magana kan mene, kan jifa. Kuma sun yi ƙoƙarin su ɓoye, kuma karkashi aka gano cewa lallai akwai ayar. Wani Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala in shaqqa al-qamaru ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata ya tsage a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shiqqataini, ya tsage gida biyu. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ishhadu, manzon Allah ce ku shaida, eh, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. An ce a wannan zamanin akwai turawan da suka gano cewa wata ya taɓa tsagewa a America, suka yi bincike suka ce lalle sun tabbatar da cewa akwai wani zamani da watan nan ya taɓa tsagewa. Shi wanda ya bincike sai aka gaya mai cewa ya ƙwarai kuwa ya taɓa tsagewa, ai Qur'ani ma ya faɗa, ya ce iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. A wannan dalilin aka ce ya musulunta, saboda wani bincike ne suka yi suke ganin sabon bincike, sai yanzu ci gaban dan adam yayi ya gano cewa wata ya taɓa tsagewa. Amma musulunci ya tabbatar da haka a zamanin manzon sallallahu alaihi wasallam. Qurayshawa sun tambayi manzon Allah ya gaya musu, ya kawo musu aya, ya ce wace aya kuke so? Suka ce muna son watan nan ya tsage. Manzon ce to kalla, watan ya sauko ya tsage, ya sa da wasu manyan duwatsu, wani dutse ya sa shi a tsakiya. Suka ce to bari mu tambayi matafiya wanda suka yi tafiya, idan su ma sun gani to daga ne, in ba su gani ba to mu aka murfa ido. Da matafiyan suka dawo suka ce daren jiya kun ga wani abu ya faru? Suka ce tabbas wata jiya mun ga wata ya tsage, wanda su ba su garin Makka.
Saboda wannan ma yana cin alamomin annabtin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Urwat al-Bariqi radiyallahu anhu anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam atahu dinaran yashtari lahu bihi shata. Manzo Allah ya bashi dinari ɗaya, ya aiki shi kenan ya je ya siyo mai shat, ya bin tinkiya ko akuya da shi. Fashtara lahu bi shatin, da yake ya iya ciniki, akuya ɗaya aka ce ya siyo, amma sai ya siyo awaki guda biyu da dinari ɗaya ko. Da ya zo hanya cikin manzo Allah ɗaya ce ya kawo mai, fa ba ihdahuma bi dinar. Da ya zo kuma sai ya ciniki, kuma sai ya sayar da ɗaya da dinari ɗaya. Wa ja'ahu bi dinarin wa shat, sai ya zo manzon Allah da dinari da kuma akuya. Ya ce ga akuya an so kuma ga dinarin. Ya ce a to ai da dinari ɗaya na baka. Ya ce eh, da na je ne saboda iya ciniki sai na sai akuya biyu. Da kuma na zo tunda ɗaya ake so ni kuma sai na sai da ɗaya da kuma dinari na ci riba ko. Kaga yanzu akuya ta zama riba kenan. To wannan abin da ya faɗa lahu bil barakati fi bai'ihi, sai manzo Allah ya mai addu'a ya za mu albarka a kasuwancinsa. Ya to Allah ya ma albarka, kai dan kasuwa ne. Ka san akwai wanda da ganin shi ka san jinin kasuwa ne ko? Akwai wanda shi ya iya kasuwanci, wani kuma bai iya kasuwanci. In ka bashi kuɗi ma sai dai kashe, ba zai juya ba. Haka Allah ya mutane, kowa da irin baiwar da Allah mai. Fa kana law ishtara turaba la rabiha fihi. To tunda manzo Allah ya mai wannan addu'ar na Allah mai albarka kasuwancinsa, to duk inda ya je kasuwa kawai riba yake samu. Kai ko ƙasa ya tara sai ya ci riba. Inda zai siyi ƙasa, to insha Allah ko kana so ko sai ka siyi ƙasar da kace akwai wani ciko da zan yi a gida. Saboda albarkar zuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To in gama wannan babu insha Allah za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Alaikum salam. Kwarai kuwa ta sauka yana da rai har ya ce an zage shi ba, ya ce ya shi ta sauka yana cin farko farkon masarorin da suka sauka. Eh, kuma ya nuna cewa wannan ma ai alamun annabtan ne ko? Domin an ce kai dan wuta ne saboda kai kafiri ne. Kaga kamar an ce ba zai musulunta ba kenan. To inda ya musulunta ba kamar ya karyata ayar, amma bai samu ya musulunta ba saboda Allah ya riga ya hukunci. Eh. To muna sanarwa. Ba sanarwa ba? Eh, to ai za a sanar sai addu'a. In mutum ya je Alhaji Hassan insha Allah yau za a daura mai aure da sallar azhar. Wanda ya samu dama sai ya je, wanda kuma bai samu dama ba sai ya addu'a. Muna fata Allah sanya albarka. Shi ne zai yi. A nan masallacin wajen GT ko? In ka shiga Amingo, layin farko? Wajen kwata. Abatuwa. In an shiga titin za a shiga Habib Malam Bello layi na farko ko? Sai a yi haka. To muna fata Allah sanya albarka. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya sa a ce gwara da aka yi ko? Duk wani alkhairi da ake nema an yi aure to Allah ya tabbatar da shi a wannan aure din. Allah ya sa auren ya zama mai kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya. Na'am, sai waye kuma zai aure? Ni kaɗai ne? To. To. Eh. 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 To, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Eh, Allah ce yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Malaikan mutuwa wanda aka wakilta muku shi zai shirin. To da aka ce aka wakilta muku, wannan bai nuna cewa kowa da nashi. Abin da aka sani shine akwai mala'iku da suke zuwa. Shi mala'ikan mutuwa babban yana da mataimaka. Mataimakan kuma iri biyu ne. Akwai masu zuwa da alkhairi, mala'ikun rahama kenan ko? Akwai masu zuwa shari, su ne mala'ikun azaba. Eh, sukan zo kafin shi ogan ya zo. Eh, su yi bishara ko kuma su tsoratar, Allah kiyaye mu. Daga baya kuma shi mala'ikan mutuwan ya zo. Abin da dai na sani, kamar yadda Jibril ɗaya ne, Israfil ɗaya ne, Mika'il ɗaya ne, amma dukkansu a ƙarƙashin su akwai kamar ma'aikata ce. A ce wannan shine minista ko? Ƙarƙashin shi kuma akwai mene? Akwai ma'aikata. To haka shi mala'ikan mutuwa yake. Har ma wasu kan ce mai Isra'il. Amma dai abin da Qur'ani kira shi ne malakul maut. Domin ai bai ce Da ya ce wukila bikum, ai gaba ɗayan ku ake nufi. Ba na nufin kowanne an wakilta mai mala'ika nawa ɗaya ba, amma dai zan ƙara bincika, amma dai abin da ni na sani mala'ikan mutuwa guda ɗaya ne. Wallahu a'lam. Na'am. Eh, ya shiga ƙwarai kuwa. Ya ƙwarai kuwa, da gudu ma. Ce ai salatin Ibrahimiyya sai ce a dai na fati. Kaga na fati ai ba na annabi ba ne. Ya fi son wanda ba na annabi ba kenan. To shi ma wannan akwai ɗaga murya ko kuma gabata ga annabi. Allah kiyaye. Na'am. Lokacin sanyi eh. Game da zuwa masallaci ko? Eh, amma nan na ga alhamdulillah. Eh, akwai guraren da za ga abun nan. Ai wannan dama ce. Ko? To gaskiya ya kamata mutane su gane cewa shi sanyi idan ya zo kamar wata jarabawa ce, za a yi screening ne ko? Ya kamata ka shiga ciki. Za a ƙara tantance a gane su waye nan masu nagarta. Kuma ibada cikin tsanani ta fi lada. Dama mazala ce daga cikin abin da ke Allah ke ɗaga darajar mutum. Akwai isbagul wudu'i alal makare ko? Yin alwala da yin ta da kyau a lokacin da ake ba a so, kamar lokacin sanyi. Yanzu kila baka da ruwan zafi ka tashi ka yi alwala. To wannan alwalar da zaka yi cikin sanyi takan ɗaga darajar mutum. Da kuma ka fito masallaci cikin sanyi, wata dama ce da zaka yi tawassuli ma, ya Allah yanda na daure mu wannan sanyi to ka kare ni daga azabar kabari, daga azabar kaza, ko ba ka ba ne. Yasa magabata za ga sukan so lokacin zafi su yi azumi lokacin zafi, suka ce ya fi lada. Saboda lokacin da ka ji zafin rana da kishi, sai ka ce ya Allah yanda na daure mu kishin nan, ka kare ni daga kishin ranar tashin alkiyama. Kaga tawassuli kenan. So haka kuma wani lokacin sanyi ma. So kai ibada yanzu a wannan lokacin, musamman sallar asuba ta fi lada ko shakka ba. Ta fi kuma ɗaga darajar mutum, kuma ta fi nuna ingancinka. So kaga dama ce ka samu, ka ƙara samun kusanci da Allah. So mu daure. Kuma dai ai ba mutuwa ake ba, ko ba ka ba ne. Ka nemo safa da abubuwa duk dai ka ɗauki mataki. In ba za ka iya daure mu sanyin ba, kar ka kuskura a ce wai saboda sanyi ka noƙe a gida. Wannan kamar ya nuna cewa mutum ba da gaske yake ba. Allah sa mu dace. Na'am. Eh. Eh, kasancewar mala'ika ne ya zo mata, ya zo a sura ta mene? Ta mutum. Sauran mutane kuma ba su sani. Na'am. Eh. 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 Eh, hanya. Eh, kowa ya san halin shi ai. Ai ba wanda zai gaya ma mutum ya zai gyara fiye da shi ko? Bal insanu ala nafsihi basira. In kana jin kai wa zai gaya ma zaka sosa? Ai ba wanda zai sosa ma bayan ka kaman kai. Eh, to wannan kuma jahilci. To wannan kuma kaga ai musibar shi ta zama musiba kenan. Ta zama musiba ta yi. In ya zama mutum bai san matsalar shi ba, kaga babu jahilcin da ya fi wannan. Amma dai kowa ya san matsalar shi. A haka yanzu ba za ka iya cewa to kai ga abin da kake ba, amma shi ya san me yake. Eh, Allah kiyaye mu, Allah sa mu gyara. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Ya halatta ko da ya riga an kamar mutum ya dawo cewa
Fiye da dama ƙwarai kuwa. Eh, mutum zai iya yin kuskure ya canza. Na'am. Alaikum salam.
Akan haka lau kamar yanzu halin da muke ciki yanzu. Za ka ga wasu suna ganin kawai saboda girmama suna wani suna da Malam za mu canza babu matsala.
Mm. Babu laifi idan mutum ya fahimci cewa sunan shi akwai kuskure ko ya ƙunshi mummunan ma'ana, ko bayan ka girma za ka iya canza sunanka. Da mu shi canza suna ba wai sai mutum ya musulunta ba. Kuma in mutum ya musulunta ma ba dole ya canza suna ba. Akwai sabon da sun musulunta ba su canza suna ba. Kamar Umar ai bai canza suna ba ko? Su Usman, su Ali duk sunansu ne. Akwai kuma wanda sun canza suna. So sai in mutum ya musulunta sai aka samu sunan shi, yanzu wani zai musulunta ya suna kai suna Ibrahim. Ya aka canza mai suna? Ba magana canza suna. Sai in sunan ya zama ya ƙunshi wata mummunar ma'ana. Ko kuma al'ada suna ne wanda yake nan ba na musulmi ba.
Mu nan a Najeriya muna da wani iskali. Mukan mai da sunan da ba sunan da Bahaushe ba, ba sunan musulmi. Hatta suna na wanda ba Hausa ba, ba lallai sai an canza shi. Don ka ce Jacob, wannan ai bai da wani matsala. Yakub kenan ko? To amma a al'adar mu in ka ce aka ce mutum Jacob, zaka ce wannan ba musulmi ba ne. Amma misali dan an ce mutum Jacob ba laifi ba ne. In shi yaran shi Jacob suke cewa, ai yare ne ko? Yadda Bahaushe da Hausa ka ce Yakub, shi kuma ce Jacob. Ko Joshua misali, ko David, Dirhun Dawud kenan ko? To kaga wannan yare ne ai. Kamar Fulani sun ai suna canzawa. To amma da ke ya riga ya zama al'ada, da ka ji an ce David sai ka ce to ga wani arni ya zo. To wannan yasa ake canzawa saboda ba wajen wajibi ba ne a canza ɗin. An gane ko? Yawa, abin da in ana canza suna ne in ya ƙunshi wata mummunar ma'ana. To a nan ne ake canza shi. To kuma amma wannan din saboda saddul zari'a ko? Saboda kada a munana ma zato, ba laifi ka canza din saboda dai kada ya zama akwai zato a kanka. Ko mutuwa mutum yayi aka ga sunan shi Jacob, ko ba musulmi ba sai wannan ba musulmi ba. To saboda wannan mutum sai fassara shi da Hausa ce Yaƙubu kenan. David sai a ce to ma'anar shi Dawud, shi kenan ba sai an canza mai ba. Yawa. Ba yanka? A ba wani magana yanka. In dai an yanka mai shi kenan. Na'am. Eh. Akwai shugaban da zai gyara? Akwai muna. In shugaba ya hana tauye mudu ɗin, ai kaga shikenan ya hana ke. Ai wani zubin shugabannin su suke jagoranci a kawo gyaran ko? Yanzu duk wa'azin da za a yi mutane ba su gana su gyara ba. Amma shugaba ya sa dokoki abin nan tun daga manahiji na tarbiyya, aka sa wa mutane tarbiyya a boko da ko ina da ina, gwamnati zama gwamnati ce mai koyar da ɗabi'u masu kyau da sauransu. Ba ta ce ba ruwanta da addini ba, ai za a samu gyara. Amma ta gwamnati ce ta ba ruwanta da addini. Wani zubin ka duba syllabus ma, in ban sani ba, wasu ƙasashen ma ko abin da ya shafi tarbiyya ba ruwansu da shi, su dai kawai karatu, to dole a samu gurɓacewa. To gwamnati in ta zo ta gyara, Allah zai iya gyara mu. Kuma wani zubin gyara ba wai sai mun gyara 100% ba, sai mun zama sahabbai ba ko? Ya zama dai alkhairin ya fi yawa ko? Duk al'umma ana akwai mabarnata. Ba cewa za a yi mu gyara duk mu zama sahabbai ba, a'a, ya zama dai, ya zama alkhairin ya fi mene, ya zama 60 cikin 100 alkhairi ne. To muna sa rai Allah ya gyara mu. Amma ya zama barnar ta yi yawa, to sai ka ga abun ya bana. Kamar kai ne na ƙarshe. Eh. Eh, akwai maganganu biyu. Wasu na cewa ita akika ta kan kubce in lokacin ya riga ya kubce. Wasu kuma suna ganin ba ta kubcewa. Duk sanda aka samu dama za a yanka. Eh, ko da bayan lokacin suna ne. Eh, a yanka ɗin ba laifi. Ko ba kuma ai a ci nama, a ci nama. Eh, ko a yanka. Eh, in dai an samu dama a yanka. Eh, subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.